Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda Alhaji ya buga wa Kabiru tsawa ya ce, ba na son zancen banza da na wofi. Kai min bayanin inda ka kai kuɗina. Isiya da ke tsaye wanda suka fara zama da Kabir ya dube shi ya ce, Kabir, dawa dawa kake bi kuɗi a yanzu? Kabir ya girgiza kai, bana bin kowa kuɗi. Illa dai kuɗin da aka kawo ranar Lahadi miliyan 16. Na zo na tarar an ɗauke su. A cikin kuma littafin nan ne na A Duniya Ne wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. AA Ladan Publishers suka aiko mana da littafin, yanzu kuma shirin zai ɗora. Isiya ya dafo shi ya ce, ka natsu sosai kai tunani idan akwai waɗanda kake bi kuɗi. Kabir ya shiru yana tunani, aƙalla gashi dai yana bin kusan mutum huɗu, wanda idan an haɗa za a tada miliyan 15, amma sam ya kasa tuna su. Ya girgiza kai, gaskiya bana bin kowa, duk wanda nake bi sun biya ni. Imrana ya ce, anya gaskiya akwai wasu Kabir, ka dai manta. Ka manta da akwai Alhaji Sani da Sanusi ɗan Agulla sun karɓi kaya wajenka. Alhaji Bara'u da ya fusata ya ce, ku rabu da shi, zai gane kuransa, zai yi bayani a inda ya kamata, amma kafin nan, bara na kira wanda ya haɗa ni da shi ya zo ya ji yana ta yabansa, ashe da shi za a haɗa baki a cuce ni. Ya zaro waya ya buga Munir ya ce ga nan zuwa, yana ta faɗa da cewa wallahi ba zan ƙyale ba, duk inda kuɗina suke sai an fito min da su. Isiya ya ce da Imrana, zo mu je wajen waɗanda kake tunanin sun karɓi kayan mu ji idan haka ne, tunda shi dai Kabir ya ce baya bin kowa. Suka wuce. Isiya na tausaya wa Kabir a zaman da suka yi da shi tun farkon buɗe kantin bai taɓa samunsa da cuta ba. Abin yana ɗaure masa kai da hakan ke faruwa bayan ya bar kantin. Kabir kuwa ya zube ƙasa, nema ma yake ya rasa hayyacinsa, ya rasa da bakin da zai yi wa Alhaji magana balle har ya yarda da shi. Hawaye har da majina ke zubo masa, addu'a kuwa da ya fara wannan zai saki ya kama wata. Cikin minti 10 Munir ya bayyana a shagon, domin dama fitowarsa kenan daga gida zai tafi aiki Alhaji Bara'u ya kira shi. Hankalinsa ya yi mugun tashi. Bayan Alhaji Bara'u ya gama zayyana masa abin da ke faruwa har da wanda ya faru a baya, sannan Alhaji ya ɗora da cewa, ko da yake zuwa yanzu na fahimci manufarka ta haɗa ni da abokinka saboda ku haɗa kai ku cuce ni, ba ka yi min adalci ba Munir. Ka cuce ni, kuma ka sani wallahi sai Kabir ya fito min da haƙƙina. Kabir, garin yaya haka ta faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duban Kabir yake a rikice da ɗimaucewa. Ya ce, ta yaya hakan ta faru? Garin yaya? Me yasa baka sanar da ni ba tun farko? Ina kuɗin Alhaji suka shiga? Ina kuɗin Alhaji suka shiga? Hawaye na zarya a kuncin Kabir yake cewa, ban sani ba Munir, ban san ta yaya suka ɓace ba. Wannan dai na amince wata gundumemiyar ƙaddara ce da ban san ta yaya zan karɓe ta ba. Daidai lokacin da Isiya da Imrana suka shigo har da mutum biyu daga cikin waɗanda suka karɓi kaya. Kabir na ganin su ya tuna cewa yana bin su kuɗi. Alhaji Sani ya ce, Kabir ka manta ne. Na amshi kayan miliyan 6 a gurinka da alƙawalin sati 4 zan haɗo na kawo maka. Sanusi kuma ɗan Agulla ya ce, ni duka duka yaushe na karɓi kayan da har za ka ce ka manta? Mota guda fa ka cika min Kabir na ɗauka. Alhaji Bara'u ya miƙe tsaye a fusace, ta yaya zai tuna yana so ya biyo ku a ɓoye ya karɓi kuɗin? Ai dole ya ce baya bin kowa. Kun gani ko bayan cutar da ya min ragowar kuɗin ma ya tubure wai baya bin kowa kuɗi. Azzalumi, macuci, daga kaina ba za ka ƙara ha'intar wani ba. Idan ka ji wuya za ka fito min da kuɗina. Da kai da wanda kuka haɗa baki wallahi ba zan ƙyale ku ba. Hawaye suka zubo wa Munir cikin tashin hankali na abin da ya same su. Wato su duka ma Alhaji Bara'u ke zargi sun ha'ince shi. Ta yaya kuɗi irin waɗannan suka salwanta? Shi dai yana da yaƙinin Kabir ba zai ɗebi waɗannan kuɗi ba. Domin ko Alƙur'ani aka bashi zai dafa. To amma abin tambayar ina suka ɓata. Cikin kuka Kabir yake cewa Allah shi ne shaidata kuma shi kaɗai zai iya fitar da ni, amma Alhaji ina so duk abin da za ka yi da abin da za ka ci ka tsaya a kaina, wallahi Munir baya da laifi ko kaɗan. Tuni Alhaji Bara'u ya ɗauko waya ya buga wani ɗan sanda ya ce yana so su zo kasuwa yanzu.
Munir hawaye yake fita daga idonsa yana cewa, don girman Allah Alhaji ka tsaya. Ka saurare mu, ba sai an je wurin 'yan sanda ba, za a zauna da magabata a gano inda gaskiya take. Ina Alhaji Bara'u ya riga da ya rikice, duk da dai halinsa na kirki, amma wannan cin amanar ta Kabir ta fusata shi, musamman da har karo biyu ya kama shi da cutarsa maƙudan kuma kuɗaɗe, saboda ya ɗauka bai san ciwonsu ba. Ba a jima ba kuwa suka zo suka tasa ƙeyarsa. Alhaji Bara'u ya bi bayansu, Munir ya durƙushe yana kuka yana cewa, Ubangiji ya dube ka Kabir, ya kawo maka ƙarshen wannan jarabawa. Da ƙyar ya iya lallashin kansa, ya tashi ya rufa musu baya. Ya tarar an kai magana wajen DPO, ya shiga aka zube komai, shi kam Kabir maganar dai guda ɗaya yake maimaitawa. Yayin da Alhaji Bara'u ya ce shi kuma bai yadda ba, ƙarya ne, duk ma inda kuɗinsa suke sai an fito da su. DPO da kansa ya ce wannan zancen banza ne, kuɗi ai ba za su saci kansu ba. Hankalin Munir a dugunzume ya fito, sai ga wayar Sumayya nan. A dalilin tana ta kiran ta Kabir a kashe. Yana ɗaga ya ji muryar tana rawa ta ce, Yaya Munir, don Allah kana tare da Yaya Kabir? Ya daure ya kori damuwa ya ce, i muna tare. Da sauri ta ce, me yake faruwa na ji wayarsa a kashe, kuma wayarsa akwai caji? Ya sake daurewa ya ce, babu abin da yake faruwa Sumayya. Ita ma ta katse shi domin shi ma a maganarsa ta fahimci akwai damuwa. Ka sanar da ni Yaya Munir, domin na riga da na san komai, jiya ya yi min bayanin abin da ke faruwa. Kuma yau da sassafe Alhaji ya kira shi, jikina yana bani ba lafiya ba. Munir ya ji tausayin yarinyar ya kama shi ya ce, ki kwantar da hankalinki, ba wata matsala ba ce, amma yanzu gidan zan zo. Sai ya kashe wayar, wanda ya daidai da tsayuwar babur ɗin Isiya, babban yaron Alhaji Bara'u. Ya kafe babur ɗin, ya ƙaraso yana cewa, Munir ya ake ciki? Munir ya girgiza kai, babu daɗi Isiya, Alhaji ya rikice, lalle wai Kabir ya biya shi maƙudan kuɗaɗensa. Abin haushi har da ni yake zargi ake cutarsa. Ni kuma ina da yaƙinin Kabir ba zai cuci Alhaji Bara'u ba, wallahi sai dai makircin maƙiya ko kuma aikin asiri. Isiya ya ce, ni ma kan har yanzu zuciyata bata aminta da cewa shi ne ya awon gaba da waɗannan kuɗaɗen ba, akwai dai wata a ƙasa. Amma ka kwantar da hankalinka, Alhaji yana cikin fushi ne, shi yasa, amma yana da sauƙin kai da afuwa game da haƙuri, idan ya sauko muka zauna zai fahimce mu. Munir ya ce, na sani, amma a wannan karan kam ya ɗau zafi da yawa, akwai matsala. Dan Kabir baya da hanyar samun koda 100,000 balle waɗannan kuɗaɗen. Isiya ya shiru cikin tunani zuwa can ya ce, ka je gidansa ka taho da matarsa da hajiyarsa. Ni ma zan je kasuwa in taho da abokansa waɗanda yake jin maganarsu. Idan aka yi masa rubdugu insha Allahu zai haƙura. Ai Alhaji ya fi ƙarfin waɗannan kuɗin. Illa dai kawai zafin cin amanar da aka yi masa yake dubawa. Munir ya ce, to Isiya mun gode, bari na je. Kowannensu ya hau babur ya tafi. Ya same su hankali a tashe har da Anti Na'ima, wadda Hajiya ta buga waya tun da Sumayya ta sanar da ita abin da yake faruwa. Su duka kuka suke, suka fito suka hau a daidaita sahu. Suka rufa wa Munir baya cikin tsananin damuwa da tausaya wa Kabir. Dukkansu babu wanda yadda Kabir zai aikata abin da ake zarginsa da shi. Sun riga Isiya shigowa a lokacin har DPO ya yi rubutu zai tura su kotu. Kawai a ƙwatar wa Alhaji Bara'u haƙƙinsa tunda Kabir ya ƙi ya amsa laifinsa. Banda kuka babu abin da yake yi. Suna haɗa ido da Sumayya kukanta ya dawo sabo, ta durƙushe. Ya ƙasa da kansa, hawaye na zuba. Anti Na'ima da Hajiya suka zube a gaban Alhaji Bara'u suna roƙonsa afuwa. Daidai lokacin kuma da Isiya ya ƙaraso shi da aminan Alhaji Bara'u, wato Alhaji Isa da kuma Alhaji Sani. A nan fa aka yi ta turzawa har dai aka samu aka taushi zuciyar Alhaji Bara'u. Ya furta ya janye ya ƙyale shi, amma fa bai yafe ba, yana roƙon Allah ya bi masa haƙƙinsa. Sannan ya sallame shi babu shi babu shi. Suka yi ta godiya, Alhaji Bara'u ya fice a motarsa, abokansa ma suka tafi. Munir suka yi wa Isiya godiya, sannan ya goya Kabir a babur ɗinsa suka nufi gida, su Sumayya suka bi su. A gida komai ya kacame, banda kuka babu abin da su Hajiya ke yi. Shi kansa Kabir duk dauriyar tasa a yanzu kuka baya yi masa wuya. Munir ma kamar ya zubar masa da hawaye. Hajiya ke cewa, Kabir ka yi haƙuri, ka dogara ga Allah, kada ka karaya, Allah yana tare da masu haƙuri. Haƙiƙa al'amarinka ya girmi tunaninmu, amma bai fi ƙarfin Allah ba, muna roƙon Allah ya mayar musu da abinsu.
Ya share hawaye, murya a shaƙe ya ce, a karo na biyu kenan ana laƙa min tambarin marar gaskiya, maci kuma amana. Alhaji Aƙilu an shiga tsakaninmu ya kore ni yana min kallon maha'inci. Gashi yanzu Alhaji Bara'u ma ya kama ni da hakan a cikin bainar jama'a an wulaƙanta ni. Kuma bani da wata shaida ta kare kaina. Domin ni kaina na rasa ta yadda aka yi kuɗin ke salwanta, amma babu komai, rayuwa ce, ina roƙon Allah ya wanke ni. Sai ya dube su gaba ɗaya ya ce, ku yi haƙuri da halin da nake jefa ku, in Allah ya yarda zan kawo ƙarshen abin, ku yi haƙuri. Na gode ƙwarai da soyayyar ku gare ni, musamman kai Munir da kai ma na janyo ake zargin mu tare. Munir ya saurin cewa, daina wannan maganar Kabir, kai fa ɗan uwa na ɗauke ka ba amini ba. Saboda haka duk rintsi muna tare. Wallahi dan bani da ƙarfi ne Kabir, amma da ba zan bar ka cikin irin wannan rayuwar ba. Amma ni abin da zan ba mu shawara a kai, a dage a ci gaba da addu'a. Don lamarin Kabir ya fi buƙatar addu'a, kada a gaji, ana ganin sauƙi ko ba a gani. Haƙiƙa idan Allah ya tashi amsawa za a yi mamaki. Domin addu'a ba ta faɗuwa a ƙasa, sai dai jiran lokaci kawai. Gabaki ɗaya suka jinjina kai cikin gamsuwa, daga nan taro ya tashi. Sumayya ta sanya mijinta a gaba suka nufi ɓangaren su. Ta haɗa masa ruwa, yi wanka, sannan ya kwanta domin ya huta, cikin ransa yana ta sa. Da daddare har sun kwanta, ya tashi zaune ya tada Sumayya, ta miƙe cikin mamaki ta ce, lafiya yaya? Ya girgiza kai. Magana nake so mu yi mai mahimmanci. Sai ta tattara dukkan hankalinta ta miƙa masa ta ce, to ina jin ka yaya. Ya ja numfashi muryarsa a shaƙe ya ce, Sumayya, ina so ki kalli abin da zan faɗi miki da fuskar gaskiya. Ki kuma ɗauka don ki amfani rayuwarki Sumayya. Na yi tunani mai zurfi na gano cewa tafiyar mu tare ko kuma aure na a tare da ke akwai tarin cutarwa da koma baya a gare ki. Yadda kike da kyau da ƙuruciya bai kyauta a ce na ƙunshe ki a gidana ina azabtar da ke da babu ba. Alhali duk irin mijin da kike so za ki samu. Shi yasa na yanke shawarar in baki zaɓi Sumayya. Ba zan zamo mai son kaina ba. Kina dai kallon yadda rayuwa ta yi da ni. A kullum maimakon baya abin gaba yake yi. Har na fara yanke tsammani da wata rayuwa mai daɗi da wadata. A ganina idan na sawwaƙe miki zaki auren hutu da jin daɗi wanda zaki mori kyawu da ƙuruciyarki, duk da cewa a yanzu dai akwai cikina a tare da ke. Yanayin kallon da ya ga tana aika masa ya sanya jikinsa ya mutu, amma duk da haka bakinsa bai yi shiru ba. Ki yi haƙuri Sumayya, ba wai bana son ki ba ne yasa nake furta miki waɗannan. Na rantse da Allah wanda ya halicce ni, ban taɓa jin son wata ƴa mace kwatankwacin yadda nake jin son ki a raina ba, da kuma kwaɗayin zama da ke. Amma bana son in zama azzalumi in tauye ki. Sumayya, shawara na yanke cewa zan bar garin nan gabaki ɗaya in je can wata duniyar da babu wanda ya san ni in yi rayuwa. Kin ga kuwa ba zai yiwu in tafi in bar ki da aurena ba. Gabaki ɗaya garin baya min daɗi ko kaɗan. Amma shawara ce kuma zaɓi na baki, sai dai ina roƙon afuwa da yafiya a gare ki idan kalamaina sun ɓata miki rai. Hawaye ne suka fara kwaranyowa a kumatunta kafin maganar da ta biyo baya. Ban yi mamaki ba, kuma na yi mamaki da irin waɗannan kalaman suke fitowa daga bakinka yaya. A tunaninka ni ɗin ina ɗaukar kaina a wata ko kuwa wata tsiya wadda take kwaɗayi da burin abin duniya fiye da gyaran lahirata? Haba yaya, bai kamata ka yi min wannan zaton ba. Tun da na buɗe ido na ga na girma, na sha yi wa kaina tanadin irin mijin da zan aura, amma sai na dinga gaya wa Allah, domin shi ne zai zaɓa min. Ban taɓa hari ko hasashen son auren mutum mai tarin dukiya ba. Ina kwaɗayin miji na gari ne, adali, mai gaskiya, mai kuma tsoron Allah, wanda zai riƙe ni amana. Shi arziki ai nufi ne na Allah. Domin ina kallon aure a hanyar da zan samu aljanna a tafin ƙafar mijina. Da kuma Allah ya dube ni da idon rahamarsa, sai ya bani a lokacin da ban taɓa zato ko tsammani ba, ya mallaka min kai. Haba yaya, ya kake so ka cutar da rayuwata, ka rusa min farin ciki ta hanyar yanke alaƙar da ke tsakaninmu ta aure? A tunaninka zan iya samun miji kamar ka? Sai ta girgiza kai, tana share hawaye da ke wanke mata fuska. Ban ce babu ba, amma akwai wuya samun irin ku a wannan rayuwar. Ban taɓa kallon rashinka a wata tawaya da har za ta girgiza kwanciyar hankalina ba. Ni yanzu babbar musiba a ce za a raba ni da kai.
Saboda haka ina gama kama da girman Allah kada ka kuma yi min irin wannan maganar. Wallahi tallahi ko da a soro za mu dinga kwana, baka da cin yau bare na gobe, ba zan guje ka ba. Zan ci gaba da rayuwa da kai har abada. Cikin ƙauna da girmamawa da biyayya irin wadda ake so mace ta yi wa mijinta. Sannan maganar ka ce ma za ka bar gari, ka aje, kada wani ma ya ji ta, bana son ta. Idan kuwa har ka ce sai ka tafi, to kuwa sai dai mu tafi tare. Hannu kawai ya sa ya tallaɓe haɓa yana kallon matarsa Sumayya. Bakinta kawai yake kallo wanda ke tsara kalamai kamar wadda ake wa wahayi. A cikin mata Sumayya ta daban ce. Sumayya 'yar aljanna. Ubangiji ya miki albarka, na gode, na gode, Allah ya nuna min lokacin da zan yi miki ramuwa bisa ga halaccin da kika min. Ki yi haƙuri, ba zan ƙara magana makamanciyar wannan ba. Kuma maganar tafiya na fasa. Sumayya, na gode wa Allah da ya arzurta ni da ke a matsayin mata. Na gode wa Umma da ta yadda ta jajirce ta aura min ke. Ubangiji ya saka mata da mafificin alkhairi. Cikin sanyi ta ce amin. Daga nan suka kwanta. Ran Kabir wasai, duk damuwar da yake ciki ta gushe. Sumayya ta sanya shi farin ciki. Lalle samun mace ta gari shine babban arziki ga kowane ɗa namiji. Washe gari Umma ta zo don Sumayya ta yi mata waya ta sanar da ita tun a daren jiya. Sai da ce kukan tausaya wa rayuwar wannan bawan Allah wanda ke cikin jarabawar rayuwa. Haka ma da ta zo kukan ta dinga yi tana mai bashi haƙuri. Jin yaron take kamar ɗan cikinta, ba za ta taɓa mancewa da tarin alkhairansa a kansu ba. Tun farkon haɗuwarsa a asibiti har kawo auren Murja da kuma irin abin da ya yi musu a rayuwar da yake cikin wadata. A kullum cikin addu'a take gare shi akan Allah ya fitar da shi. Bacin shi ɗin ma mutum ne mai tawakkali. Ai da tuni ya shiga wani hali. Ta daɗe tana sake yi masa nasiha da kuma ban haƙuri. Zuwan Munir ne ma ya sanya ya fita wurinsa. A nan ma Umma ta sanya Sumayya a gaba, ita ma ta dinga ba ta haƙuri. Har take ba ta labarin abin da ma ya ce mata a daren jiya. Umma ta sanya wa Sumayya albarka. Sumayya ta ce, Umma, ina so a kawo min keken ɗinki na, don ina so na koma makarantar koyon ɗinki na ƙara ƙwarewa, don na fara sana'a, zaman haka ba zai yiwu ba. Umma ta saki fara'a ta ce, wallahi kamar kin shiga zuciyata, da batun da na zo kenan mu tattauna. Tun da dai Allah ya sa kin iya, ragowa ne kawai ya rage, sai ki koma makaranta ki sake ƙwarewa. Allah ya yi albarka ya sa a fara a sa'a. Allah ya miki albarka. Sumayya ta ce amin. Umma, wai kuwa yaya labarin Murja? Umma ta dawo kuwa? A take fuskar Umma ta sauya ta ce, ki ƙyale batun Murja a gefe. Sumayya, ko kusa ban so ana tuno min da ita. Sumayya ta murgina kai. Yaya za mu yi? Umma, ta riga da ta zama jininmu, babu yadda muka iya. Bana so kina yawaita fushi a kanta. Kada abin ya mata yawa. Ki yafe mata. Umma ta ce, Sumayya, ko na yi fushi ko ban yi ba, ko na furta ko ban furta ba, wallahi Murja ba za ta taɓa ganin da kyau ba. Duk abin da ta yi za ta girbe shi. Na yi da na sanin aurawa Kabir Murja tun farko. Wallahi sai idonta ya fara neman kawo ƙwalla. Sumayya ta sauri ta ce, a'a Umma, don Allah kada ki yi kuka, a bar maganar. Umma ta share hawayenta. Ranar wuni ta yi sai yamma, sannan Abdulaziz ya zo ya ɗauke ta a babur ɗinsa. Bayan sun gaisa ya yi wa Kabir jaje na abin da ya faru. A daren Sumayya ta sanar da Kabir za ta koma makarantar koyon ɗinki. Dama ta fara zuwa kafin a yi auren, a take kuma ya amince cikin murna. A lokacin ma sai da ya tuno da Murja lokacin da ya yi a kan ta koyi ɗinki, ta ce ita ina ta fi ƙarfin ta ɗinki. Kwana biyu tsakani ta koma makarantar. Yayanta Abdulaziz ne ya biya mata kasancewar babu tsada kuma Asabar da Lahadi ne ake zuwa. A wata za a bayar da 1,000. Kuma duk Abdulaziz ke biya. Tuni an kawo mata keken nata da yake ta iya dama kuma tana da hazaƙa har ta fara gwadawa a kayanta ko na Hajiya. Kuma ma Umma ma takan aiko mata da zannuwa ta ce ta yi wa yara kafin wani lokaci ta fara ƙwarewa sosai. Tsawon lokaci Kabir na zaune a gida, abin duniya ya yi masa yawa, baya da wurin zuwa sai ko dai waje. Don yanzu ba kowa ma ke son mu'amala da shi ba. Kuma shi kansa a yanzu tsoron mutane yake, baya son sakin jiki da kowa yanzu. Munir ne kawai aboki ɗan uwansa Da zarar ya dawo aiki zai zo gunsa ya ɗebe masa kewa. Wani lokacin ma tare za su tafi wurin aiki, duk dai domin ya rage masa damuwa. Hajiya, Anty Na'ima da kuma Umma duk suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun samar musu da abin da za su ci ko da babu yawa. Kuma Anty Na'ima na samo wa Sumayya ɗinkuna a unguwarsu ta hanyar tallata ta da take yi domin.
To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.